Shin kuna buƙatar yi wa 'ya'yanku abu mai kyau? Kowa ya san muhimmancin kare lafiyar yara.
Yin allurar rigakafi zai kare 'ya'yanmu, sannan kuma zai ceci 'ya'yanmu, ya kuma kare su daga dukkan wasu cututtuka.
Shan inna na ɗaya daga cikin cututtukan da ke barazana ga rayuwar ƙananan yara a shekarun baya.
Muna wa 'ya'yanmu rigakafi ne domin kare su daga cututtukan da ke kama su ko ya iya illata su.
Akwai cututtukan da yakan iya ɓulla saboda rashin yi wa 'ya'yanmu rigakafi.
Ana yi wa yara rigakafi domin kare su daga cututtuka wanda ake shaƙa ta hanyar iska.
Don haka ne iyaye suna ɗaukan matakan kare 'ya'yansu, musamman ƙananan yara, daga cututtuka da abubuwa da kan iya cutar da su.
Ci gaba da aka samu ta hanyar kimiyya ya samar da hanyoyin kare 'ya'yanmu daga cututtuka.
Duk da cewa wasu alluran ko magungunan rigakafi kan iya janyo rashin jin daɗi a cikin yara.
Tarin shiƙa ko wasu cututtukan da ke barazana ga ƙananan yara.
Don haka, hakki ne mu iyaye mu tsaya mu yi wa 'ya'yanmu rigakafi, musamman waɗanda ba su wuce shekara 5 ba.
Dukkaninmu muna da hakki a kanmu domin mu kare yaranmu daga kamuwa da cututtuka wanda ka iya zama barazana ga rayuwarsu, a wasu lokutan kuma har ya halaka su. Wannan saƙo ne daga Enjoining Good Foundation tare da haɗin gwiwar Cigar Foundation.